Zanen rayuwanka da abubuwan da ka faɗa da duk abun da in dai final labari, za mu yi duba da wasu abubuwa mu kalle su a generally, a kalan hannunka, yanayin shape ɗin hannunka, da kuma yanayi na abin da ya danganci falsafa na hannun. Ga labarin da yake bamu a dangane da rayuwanka. Idan muka kalle ka, za ka kasance mutum ne mai son zama a gaba wajen tafiyar da rayuwa, wajen jagoranci, shugabanci, kuma za ka kasance mutum mai yanke shawara, haka kuma kasance mutum mai aiki tuƙuru. So still za ka kasance mutum mai juriya, kuma kasance mutum mai sha'awar wadata, ma'ana sha'awar kwanciyar hankali, wadata, nutsuwa da farin ciki. Haka kuma mutum ne ya kasance mutum ne mai ƙwazo da jarumta, kuma kasance mutum mai ƙarfin jarumta wajen tafiyar da rayuwa. Za ka kasance mutum da yakan iya kasancewa gaba-gaba a wajen jagoranci. Daga labarin da yake nuna kenan, ko in ce daga abubuwan da suka fito kenan. So idan muka matsa gaba still, a daɗin daɗawa yana wannan, ina magana in generally, shi abin da wai hannun yake bada labari kenan. So